Barkanmu da zuwa a cikin wannan bidiyon a inda za mu ci gaba da koyon yadda za mu yi aiki da Microsoft Office Excel. A wannan bidiyon za mu koyi yadda za mu yi hiding da kuma unhiding na wani particular columns, ko kuma ya kasance like ba mamaki rows ne muke son mu yi hiding a cikin sheet ɗinmu. So wannan ita ce hanyar da za mu bi domin mu yi hiding na wani column da ba mu son wani ya gani, ko kuma muke son ya kasance mai hiding ɗin shi ne for wani particular wani like wani some kind of reason da ya kasance, misali idan buƙatar hakan ta tashi a taƙaice. So abin da za mu yi shine, yanzu let's say misali muna buƙatar mu yi hiding wani column. So idan muka yi clicking a nan, za mu ga a wannan column ɗin namu, column D ya ƙunshi name, gashi kamar yadda kuke gani ya ƙunshi name. So ya za mu yi hiding ɗin shi? Abin da za mu yi shine za mu zo mu yi placing na cursor namu a nan a pointer ɗinmu a sama, sai mu yi right click. Idan muka yi right click, sai mu zo daga ƙasa, za ku ga inda aka rubuta hide, gashi kamar haka. So za mu yi hiding. As long as muka yi hiding, kun ga cewa wannan column ɗin ya fita. So mun fahimci cewa hiding ba yana nufin cewa mun goge shi ba, yana nan a cikin sheet ɗinmu, sannan kuma za mu iya unhiding ɗin shi a duk lokacin da muka buƙata. Okay, just dai wani dalili ne zai iya kama, ko ya kasance like wannan column ɗin ya ƙunshi privacy, ko kuma yana da wani datan da ba mu buƙatar ta a cikin abun nan ɗinmu a lokacin da muke aiki. So ko dai wani dalili dai can daban. Okay, so wannan ita ce hanyar za mu yi hiding ɗin shi. So yanzu kamar yadda kuke gani mun yi hiding ɗin shi. So what if we want to unhide it? If we want to revert it, like to yanzu bayan mun hide ɗin, yanzu abin da muke buƙata, maybe muna son mu dawo da shi. So yanzu hanya mafi sauƙi wacce za mu bi domin mu unhiding nashi shine za mu je mu yi pressing na Control A kamar yadda kuke gani. Bayan mun yi placing pointer ɗinmu a saman wannan column ɗin, sai mu pressing Control A, wanda zai mana highlighting ɗin duka. Let's say maybe ba mamaki yanzu mun yi like hiding na column ɗaya, column one single column ne muka hiding, column D, which is column D, right? Okay, so what if we want to hide as many column as we want? Like if we want to hide many columns, like let's say we want to hide like column E, also column G, and the column let's say column H. Okay, so then yanzu mun yi selecting nasu. So yanzu abin da mu shine zai mu yi a right click, then sai mu shiga hiding. Idan muka duba, za mu ga cewa mun yi hiding din like four columns. Okay, so what if we want to unhide it? Abin da za mu yi shine za mu zo mu yi pressing Control A. Okay, then sai mu ƙara right click. Idan muka yi right click, sai mu zo nan a ƙasa, mu ga inda aka rubuta unhide, sai mu shiga unhide. Yanzu idan kuka gani, kuka duba kamar za ku gani, muna da column A, B, C, D, E, F, duk columns ɗinmu, sheet ɗinmu ta dawo in full columns. Waɗannan columns ɗin da muka hiding sun dawo. Okay, so what if we want to hide like wani particular like row haka? Idan akwai row ɗin da muke so mai hide, let's say we want to hide row 6. Okay, kamar da kuke gani. So abin da zamu yi shine zamu yi pressing, let's say ba column ɗaya ba, zamu yi pressing Control. Okay, then sai mu clicking, sai mu selecting another row, as many row as we like. Okay, so abin da zamu yi shine idan bayan mun gama selecting ɗin columns ɗin da muke so mu yi hiding, then sai mu yi right click, sai mu yi clicking akan hide. Idan kuka duba, za mu ga cewa wannan columns ɗin sun ɓace. Okay, what if we want to unhide it? The same way, sai mu ƙara amfani da same procedure, sai mu highlight all, highlight all, then sai mu right click, sai mu unhiding. Okay, kamar da faɗa maku, hiding ba yana nufin cewa wannan columns ɗin, that particular columns ko wannan particular rows ɗin an yi deleting ɗin shi ba totally. No, za ka iya hiding, za kuma ka iya unhiding a duk lokacin da ka so. Okay, so wannan ce hanyar da za mu yi amfani da hiding da kuma unhiding features a Microsoft Office Excel. This is all for this video. Sai mu haɗu a bidiyo na gaba.